Shi yasa muke yawan maimaitawa, inda wani abu da muka ɓoye muna so bayan ɗaukakan addini, Allah ya hana mu wannan abin. Inda wani abu da muke so, ko menene shi, bayan Allah ya ɗaukaka addini, to muna roƙon Allah kar ya ba mu wannan abin. Wallahi, wallahi ba mu san wani abu da muke so bayan yardan Allah da addinin ya ɗaukaka ba. Amma kowane abu min hutamid duniya, ko menene shi, ko da za a ce buƙatar mu za ta tabbata, amma mu ne fansan tabbatar, rayuwar mu ce fansan tabbatar. To wallahi bi kulli sharafin wa i'tizaz, bi kulli sharaf, mu muna ganin rayuwa ce kyau. Na shida, a ƙwaƙwale masu tunani da sanin me ya kamata a yi kuma a ina ya kamata a yi, da mazaje, du'at, runduna na mazaje wanda yake suna nan ba iyaka. In ma na ce zan lissafo su, ni ba zan iya ba. Amma dai duk wanda yake sauraron Ustaz Abdullahi Adam na Potiskum ya san wannan aikin na da mazaje, ko? Duk wanda yake sauraron sa. Amma suna nan, alhamdulillah, ko muna fatan Allah ya ci gaba da tasar mana da su. Allah ya taimake mu. Akwai wanda suke aiki da alƙalummansu kuma su ma suna nan a dukkan matakai. Allah ya saka musu da alkhairi. Irin su Ustaz Abdulaziz Tal'udi da makamantansu. Ba zan iya lissafo su ba don ba su da iyaka. Kuma na fatan Allah ya ci gaba da tada su, tada ire-irensu. Na bakwai, mafi ƙanƙantan muhimmanci shine, na taɓa faɗi ina jin a cikin tafsiri, abin da muke buƙata don wannan aikin na madda, na abin duniya, to ba ma buƙatar mu miƙa wa kowa hannu don mu same shi. Ina fata an fahimta. Dan dai ɗan miliyan 1, 2, 3, 4, 5, 10 da za mu yi wannan aikin, 20 ma, fiye da haka ma, ba ma buƙatan sai mun roƙi wani. Ba ma buƙatan wani ya bamu. Shi yasa masu cewa kwangila aka bamu abin dariya. Kuma da yawa daga wanda suke yaƙi da aikin, wai zato suke yi wani ne ya bamu kwangila. Saboda dalili biyu, su dai ko dai suna ganin ba wani aiki da ake iya yi sai wani ya biya. Ni kuma ran da zan yi wa shehi na bai'a akan aikin addini, ran da zan masa bai'a, yau shekara 23, ya faɗa min wata magana. Ba kowa a wajen daga shi sai ni. Ya ce min, ya ambaci wani, a taƙaice dai, a taƙaice, ya ce, ina son sharaɗin da zan maka a aiki shine ka ɗauka Allah za ka yi wa aiki ba ni ba. Saboda haka biyanka daga wajen Allah ne ba daga wajena. Ya ce wasu, ya ambaci wasu, ya ce su suka ɓata aikin da'awa lokacin da suka mai da aikin da'awa, aikin addini, aikin Allah, su janna da wani ya je ya aiki su su biya shi. Ya ce sai aka koma ana masu aiki maimakon yi wa Allah aiki. Ya ce amma ni kuma zan maka zamana ɗaya. Idan ka gaskata Allah cikin haka, watan ka yi dan Allah ɗin, to ba abin da za ka nema a hanyar wannan aikin ka rasa. Duk abin da za ka nema cikin wannan aikin Allah zai baka. To ina ganin Allah ya cika wannan. Allah ya cika wannan. Saboda haka mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Haka waɗannan abubuwan bakwai su ne guzirin a cikin tafiya. Kuma ba na zaton zai yi kai guziri da bakwan nan Baka kai wajen da ka nufa kake son ka kai. Nasara. ‘Yan waɗanda suke ɗan rashin goyon baya ko suke ɗan maganganu da sauransu, babu damuwa. Ni ba ma lokacin da ni zan ce in ba su amsa, don dalili biyu. Na farko, gaskiya, idan kafin su yi magana suna da mutane 100 ne da suka yarda da su, bayan sun gama maganan ina zaton masu yarda da su suna komawa 70 ko 50 ko 80 haka, wata raguwa suke yi. Su da kansu ma da ba su yi maganan ba da sun fi mutunci a idan masu sauraron su. To wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, wanda Allah ya yi wa wannan yaƙin, me zai sa kuma ya tsaya yana ƙoƙarin? Sai ya ci gaba da aiki kawai. To kuma sannan kamar yadda ce, muna da kuma runduna kuma, wanda ko da kowa zai shiru, su kaɗai a bar su, wannan rundunan sun wadatar wajen kare manufofin wannan aikin da inda aka nufa da abin da ake yi. Da haka illa dai kawai ina ƙara jinjinawa a rundunan marubuta na ta hanyoyin kafafen sada zumunta, irin ƙoƙarinsu da gane inda aka nufa da kuma yanda suke iya bayanin abin da ake nufin. Allah ya taimake su, ya ƙarfafi alƙalummansu da halsunansu. Allah ya ƙara taimako. Amma ba wani lokacin da za a tsaya ana ma wani bayanin menene muhimmancin muhimmanta al-Islam, menene muhimmancin ƙarfafa ‘yan uwantakan al-Islam, menene muhimmancin malamai su kusanci junansu, su ƙarfafa dangantakansu, a rage wannan fauda da take faruwa a kafafen sada zumunta da sauran hanyoyi, ana hawa mimbari ana mai da kaulasan kaman kek, ana jifan juna tarami bil kufr bi sura fazi'a, har waɗanda ba musulmi ba mun koma ka abin dariya a wajensu. To, ai wannan baya buƙatan kafa mashi hujja, baya buƙatan jawo shi bainar salasil shawahidi wa aglaliha. Allah ya taimake mu. Za mu ɗan karanta littafin fi tariqi ila al-ulfati al-islamiyya kaɗan, kamar yadda muka yi alkawari ba za mu daina ba. Duk da na ce insha Allah zan yi ƙoƙari in maida karatun shi a cikin masallaci, wato bainal maghribi wal isha. To amma ni ina da wani uzuri ne da yasa ban cika son karatu a masallaci tsakanin magriba da isha ba. Saboda na fi son karatun da duk wanda yake wajen karatun ya kawo shi. Na fi son wannan karatun. In ina karatu ina ganin wani na nafila, wani na karatun Qur'ani, wasu na fira, sai in ga kamar na takura su. Kamar na takura su, ba abin da suke so nake yi ba. Amma idan muka zaware lokacin da abin da za a yi shine wannan, duk wanda ya zo wannan ya kawo shi, to na fi natsuwa da irin wannan karatu. So ai ƙara mana haƙuri. A mawallafin ya faɗa a cikin littafin, ya ce wa hadal bahth, har yanzu ina zaton muna cikin muqaddima, huwa ibaratun an muhawalatin li ta'sil at-tariq ila al-ulfati bayna al-muslimin ta'silan ilmiyan, wa qad hawaltu fihi al-iqtisar, wa dhalika hatta tatasanna qira'atuhu lil kulli, khususan wa nahnu fi zamanin da'ufat fihi al-himam, wa arju alla yakuna ikhtisari mukhillan, ولا أزعم أني سأعطي الموضوع حقه، بل ولا.